Hello guys, barkanmu da saduwa a Hausa Code Academy.
A cikin wannan bidiyo kuma za mu koyi yadda ake aiki da wani function. Bari in ɗan ja wannan aibun haka. Sunan function ɗin left. Sai mu zo mu koya wani function mai suna right. Sai mu zo mu koya wani function mai suna mid. So yanzu a nan idan ka lura nan location ɗinka, location an baka number 02 dash west, sai aka bada space, sai aka rubuta 2645. Ƙasansa aka sa 02 dash west space 2018. Muna so mu ciro floor ne. Floor number shine nambobi guda biyun farkon nan. Yaya za ka yi a cikin duka wannan tarkucen rubutun ka ciro nambobi guda biyun farko? Shin da ka zo nan ne ka rubuta 02, ka zo ƙasa ka rubuta 02? Idan number nan ya kai guda miliyan 50, yaya za ka yi da shi? Za ka yi ta bin su ɗaya bayan ɗaya ne kana yin wannan aikin? A'a, ba haka ba ne. Yadda za ka yi, sai ka ce equal to, sai ka ce left. Abin da ya sa na yi amfani da kalmar left a nan, saboda in kun lura ta hannun hagu suke. In ba ku manta ba, rubutun boko na farawa daga hannun hagu sai ya tafi dama. So in ka lura hagunka inda ya fi hagu shine 0, sai 2, haka ya tafi har yana zuwa gefen dama. So shi yasa na kawo left function a nan. Sai ya tambaye ka text. Text shine a ina wani nan wani abu ne kake so in masa aiki, sai ka danna nan. Ina so ka ɗauko nan dukkansa 02 dash west space 2645, sai ka sa comma. Sai ya tambaye ka ya ce maka number of character, guda nawa kake so in ciro daga hannun hagu a duka rubutun. D2 shine duka rubutun. Nan kuma ƙwalli nan guda biyu ne kawai, 0202 ne, nambobi guda biyu muke so ka ciro, sai ka sa 2. Kana rufe bracket, in ka danna enter, ya ciro maka su. Idan ka zo ka ja shi har ƙasa, kowanne ya zo. To extension kuma shine nambobi guda huɗun ƙarshe ta gefen daman nan, 2645 a nan, nan kuma west ga 218, 2018, ga nan 2347. Su kuma sai ka yi amfani da wannan function mai suna right ɗin. Mun gama aiki da wannan, saura wannan yanzu. A nan sai ka ce equal to right, sai ka danna tab saboda ya zo maka duka a capital letter. Ba laifi ba ne ka rubuta shi duka da hannunka. Misali haka, right, sai ka buɗe bracket, duk daidai ne. To right kuma kana so computer yanzu, sai ya tambaye ka text, a ina rubutun dukansa, sai ka ce nan ne, ka taɓa shi haka, ko kuma ka rubuta D2 da kanka, D2 yayi. Ina so ka kwaso min guda huɗu ta gefen dama, sai ka sa 4. Yanzu zai ciro maka guda huɗu ta gefen dama. In ka rufe bracket, in ka danna enter, in kun lura gashi nan guda huɗu ne ta gefen dama a nan. So in ka ja shi har zuwa ƙasa, zai ciro maka huɗu a nan, huɗu a nan, huɗu a nan, kowanne an masa nasa yadda ya dace. An gama da right. Saura mid. Mid kuma kamar middle, tsakiya. Shi kuma tsakiya muna so ya ciro mana wing ɗinmu, a'a west ne, yamma ne, ko kuma north ne, ko arewa ne, south ne, kudu ne, ko east ne, gabar ne. So yaya za ka yi amfani da wannan function ɗin? So yadda za ka yi shi ma, sai ka zo ka ce equal to, sai ka sa mid, sai ya tambaye ka text, a wani rubutu ne kake so yin aiki, sai ka taɓa nan, a nan nake so ka yi aiki, comma. Sai ya tambaye ka start num, daga ina zan fara ɗirgawa. Ka lura 0 shine na farko, 2 shine na biyu, dash na uku, W na huɗu. To daga kan na huɗu nake so ka fara, sai ka rubuta huɗu, sai ka sa comma. Guda nawa zan ɗirga bayan na fara ka ɗirga daga kan na huɗu? In ka lura W ɗaya, E biyu, S S uku, T huɗu. Ka kwaso min guda huɗu a tsakiya kenan. Ka fara ɗirgawa daga na huɗu, kuma guda huɗu za ka ɗibo. In ka rufe bracket kana danna enter, in kun lura ya kawo wannan. Idan ka zo nan ka ja shi har ƙarshe, ya kawo su west west, amma nan north da south sai yana mana hauka. Abin da ya faru shine mun ce na kwaso guda huɗu ne kawai, kuma north ba guda huɗu ba ne, north guda biyar ne, south ma guda biyar ne. To ya da kai ka magance wannan damuwa?
Sai ka kawo wani function mai suna find a nan. Bari rubuta shi a nan, find. Sunan function ɗin wai a nemo. Yanzu bari zan goge wannan aikin saboda aikin a ɗan kwai question mark a kansa. Shi yasa na faɗa ko kuma ko ban faɗa ba ne ma. Yawanci function mai suna mid ɗin nan, wannan mid bai cika aiki shi kaɗai ba, sai ka tallafa wa rayuwansa da find. Shi find shi yake agazawa mid ya aiki. A nan find ɗin zai taimake ka ka nemo ina space yake. In kun lura, muna so kwamfuta ka ta ɗibo abun da yake wajen ne har sai ka ci karo da space. Ka lura akwai space a tsakanin west da 2645. Ka lura akwai space tsakanin west da 2018. Dukkansu daga jikin wing ɗinka zuwa namban ƙarshe akwai space. So yanzu anan kai amfani da hikiman a nemo space. Farko bari mu kalla yaya find yake aiki shi kaɗansa function. In ka ce equal to, sai ka ce find, sai ka buɗe brackets. In ka ce find, ka danna tab, ka nemo. Kun ga me ce? Find text. Me kake so a nemo? Sai ka wannan. Ina so ka nemo space ne. Sai ka ɗan bada space ɗaya nan. Ya yake haka ne? Space ɗaya, sai ka wannan. Ina so ka nemo space, comma, a ina kake so in nemo space? Within text shine ma'anan wannan. Kun kalla ya ɗan yi blue ko? Bari in sake hawa kansa ya blue, yawwa. Inda ya blue ɗin nan, kun ga rubuta within text, a wani rubutu kake so in nemo space? Sai ka zo ka taɓa nan. Sai ka taɓa nan, sai ka rufe bracket. Kwamfuta ya ce wai na samo space a harafi na takwas ne. Bari mu ɗirga mu kalla. 0 1 2 biyu dash uku W huɗu E biyar S shida T bakwai space takwas. Ya samo space a na takwas ne, shine ma'anan takwas a nan. A nan kun ga ya ce wai na samo space a na tara ne. Abin da ya faɗa nan kenan. Nan ma ya ce ya samo space a na tara ne. So wannan zai taimake ka wajen amfani da mid function ɗinka daidai. Ka nutsu ka kalla me zan yi da kyau. Idan ka zo nan sai ka ce equal to, sai ka ce mid, sai ka ce text. Shine a ina zan yi wannan sarrafe-sarrafen, sai ka taɓa nan, a nan ne. Comma, daga na nawa zan fara? Zan fara ɗirgawa daga na ina ne? So yanzu a nan wajen za ka yi amfani da wani hikima ne. Ka fara ɗirgawa daga na nawa? Daga na huɗu, sai ka sa huɗun a nan. Idan ka sa huɗu sai ka sa comma. In ka sa comma kuma sai ka zo sai ka danna a nan wajen, sai ka kawo find function ɗinka. Sai ka kawo find, sai ka ce find, a nemo text. Find, me kake so a nemo? A nemo space, comma, a wani harafi a nan wajen. Sai ka taɓa shi haka. Bayan ka taɓa shi haka sai ka rufe bracket. Kun ga in baka manta ba 8 zai kawo a wajen ko? To maimakon ya kawo 8 ɗin, ma'ana kana nufin kada ya ɗibo da yawa, sai ka ce minus. Akwai guda huɗu ta gefen dama. Ka lura a nan wajen D2 ɗin kan nan ga wasu nambobi wai 2645, su huɗu ne. A cire wa'innan guda huɗun, minus 4 kenan. Kowanne na da guda huɗu a ƙarshe. So a minus nasu sai ka rufe bracket, sai ka danna enter. Kun ga ya kawo west zalla a nan. Idan ka zo ka ja nan haka zuwa nan, ya kawo north complete, ya kawo nan ma complete, sauran kowanne ya zo complete. So yadda ake amfani da waɗannan function ɗin kenan. Idan kuma wannan ya ɗan baka wahalan ganewa, bari in sake gwada maka hanyar nan, function ɗin nan ta hanya mai sauƙi. In ka zo nan ka nemo find, ka ce equal to find, a nemo min space. A nemo space a wani rubutu, a wannan rubutun a nan. Ka rufe bracket, ka danna enter, ya ce wai space shine na takwas. Ɗazu mun yi wannan ɗirgin, ba sai mun sake ba yanzu. Bayan ka nemo sai ka zo nan sai ka ce equal to mid na tsakiya. Ya ce text, a wani number zan yi wannan aikin, zan yi wannan manipulation ɗin? Sai ka taɓa D2, a nan nake so ka yi, kuma daga ina zan fara ɗirge? Sai mu ce masa daga na ina, daga na huɗu ko? Sai ka ce masa daga na huɗu, saboda kowanne na da number guda biyu a farko kuma na dash Kun ga uku kenan. To kowane wing ya fara a na huɗu ne. Dalilin kawo wannan huɗun kenan. Kuma a nan wajen kuma ya ce wai guda nawa zan ɗibo duka. Sai ka ce masa ka ɗauko takwas ɗin nan wajen, ka ɗan taɓa shi haka takwas. In ka bar shi a takwas haka akwai damuwa. Bari in gwada maka. In ka rufe kana danna enter, kun ga me kawo? Kun ga ya kawo takwas ɗin. Kun ga ya kawo west, ya haɗa da space, ya kawo guda, ya kawo su a nan. So domin in kana so ka magance wannan matsalan, to kar ka bar shi a 8 ɗin, sai ka ce minus, a cire kowane location yana da nambobi guda huɗu a ƙarshe, kuma guda huɗun nambobin, sai ka ce a cire guda huɗu, sai ka sa 4. In ka ga dama ka sa 4, in ka ga dama kuma ka kawo function ka ce minus right, dama sunan function ɗin right ne, minus right text na wannan text ɗin kama 4, guda huɗu nake so. Shikenan. Menene kan? To na yi wani abu ne daban, bari in yi amfani da wancan normal function ɗin kawai. In ka ce menene ma sunan function ɗin? Mid. Nan wajen guda huɗu, daga na huɗu za a fara, sai ka sa wannan minus 4 ɗinka, ka rufe bracket. Shikenan fa, an wuce wajen. So in nesting function ɗin zai baka wahala sa wani a cikin wani ya zo ya ta gwada maka hash values, so ka yi hanyar da zai maka sauƙi. So in ka ji daɗin wannan bidiyon, ka yi subscribing wa channel ɗinmu, ka danna wa bidiyon na like saboda zai yi ta tafiya mutane da yawa su kalle shi, kuma ka yi sharing nasa wa abokanayenka wanda su ma sun kalla za su ji daɗi, bidiyon zai amfane su. Mun gode.